Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwa na 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 13.
Wani ta sake ci kwaikwaye ƙirjin Dada ta ce, "Mu ai ba da ke zami banda ba, yanke waɗannan zami. Kai ku bani laujen nan na girba tsohuwar nan." Dada na jin haka ta rushe da kuka, da mata na fitsari ta gama jiƙe ɗan tofinta da shi. Duk da a cikin duhu ne ba ta ganin Uwani, amma sai ta haɗa hannuwa biyu alamun tsoro ta ce,
"Don Allah ku taimaka ku yi mini rai."
Wani ta wani gurnani ta dafa Dada tana wata iri ya girgiza ta furta, "Za mu raba da ke, amma zan kira yanzu ɗan autan kwaratan cikinmu sai ya yi miki fyaɗe, don na ga ke taurin kai gare ki." Tun Uwani bata gama magana ba Dada ta sake rushewa da kuka tana faɗin.
A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Dada cewa take, "Yau kam ni nake ganin rayuwa, ni kulu, yau ni ce kwartan aljini zai yi fyaɗe. Wayyo jama'a, ku kawo mini ɗauki."
Jin Uwani ta shiru ya sa Dada ta fara rarrafawa. Sai da Uwani ta bar Dada ta kusa kaiwa ɗaki, ta sa hannu ta sake zago ƙafafuwanta. Uwani tana kiciniyar sake riƙo ƙirjin Dada, sai kawai Dada ta yi kukan kura har da wani zullo ta doke Uwani gefe ta faɗa ƙofar a guje ta shige ciki. Uwani saboda tsabar dariya da take ƙasa-ƙasa har sai da ta kwanta. Ba ƙaramin mamakin ƙarfin Dada da gudun ta Uwani ta yi ba. Ai ya sani ta Dada ko tafiya take tana ɗan ɗigisawa. Amma yau ya ta sa ta ware ƙafa ta zuba a guje. Duk fitarin da ake, wasu daga cikin mutanen ɗakin bacci suke. Uwani ta suri wayar caza ta shiga ɗakin su Dada waɗanda suke kwance ta shiga faɗa musu. Lokaci ɗaya ɗakin ya kaure da ihu da koke-koke. Gudun kada asirin ta ya tono ya sa ta yi saurin ficewa daga ɗakin. Da sauri ta laɓe a kusurwar bango, ganin Daɗi ya taho da sauri hankali ya tashi. Sai da ta ga Daɗi ya wuce ta yi sauri ta wuce ta nufi sashenta. Daɗi na shiga ɗakin ya kunna fitilar ɗakin. A tsaye ya hangi Dada daga ita sai ɗan tofi ta ɗauki akwatin kaya ta ɗora a kanta. Fuskar ta sharkaf da hawaye, ga wani irin fitsari da take saki lokaci-lokaci saboda tashin hankali. "Dada, lafiya kuwa? Menene yake faruwa?" Dada na jin haka ta sake rushewa da kuka tana faɗin,
"Ni dai Mamman ka zo ka kai ni kura."
Da mamaki ya zaro ido waje ce, "Kura fa Dada, a tsohon daren nan?" Dada ta gyaɗa kai ta ce,
"Wallahi ganin ido na yau har autar kwaratan wancan jinsin na gani. Ni yau ba zan ambaci sunansu ba ma, ballantana su ce da su nake. Dan girman Allah, Mamma, dubi ni tsofe-tsofe za a yi wa fyaɗe wai? Tun daga ƙuruciya ban ga wannan ibtila'in ba sai yanzu da komai ya saki kamar robar wando."
Dada na zuwa nan ta sunkuyar da kai ta kalli ƙirjinta cikin kuka ta ci gaba da magana.
"Ba dan Allah ya dubi tsufana ba Mamma, da tuni har 'yan mazauna ƙirjina za su tsinke. Ni dai wallahi da furucin da na yi jiya a wurin 'yan jarida aikin sheɗan ne."
Daɗi ya sauke wa Dada akwatin kanta sannan ya furta, "Dada, har yanzu fa ban fahimci me yake faruwa ba." Sai da Dada ta share hawayenta sannan ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa masa. Shiru Daɗi yayi, abin duniya 10 da 20 ya mamaye shi. Ya mayar da kallonsa wurin ragowar mutanen ɗakin da ke tsatsaye suna sosar wurin da Uwani ta shauɗa musu wayar caza. "Dada, yanzu dai don Allah ku yi haƙuri zuwa safiya, insha Allah zan sa abin yi." Dada bata amsa ba sai sauran mutanen ɗakin ne suka amsa. Daɗi har ya juya zai fita, da sauri Dada ta riƙo hannunsa.
"Wallahi Mamman, kafa ta ƙafarka. Mu je can ɗakin ka har zuwa wayewar gari."
Daɗi bai musa ba. Ya jira Dada ta janyo dogon rigarta ta shiga ban ɗaki ta wanke jikinta ta saka rigar sannan suka fice daga ɗakin. Ko da suka je can ɗakin sa akan katifarsa Dada ta kwanta. Don tana gyangyaɗi har dai barci ya awon gaba da ita. Hannuwa biyu Daɗi ya zuba yana tagumi saboda abubuwan da suke faruwa. Mamakinsa bai wuce duk malaman da yake kira su yi karatu ba. Nuna masa suke gidan lafiya ƙalau yake, babu wasu shaidanu da ke ciki masu tayar da hankali. Mayar da kallon sa ya wurin Dada ta take sauke numfashi. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ɗauro alwala ya tada sallar nafila. A ɓangaren Mami ma ta jima bacci bai ɗauke ta ba sakamakon tunani da ɓacin ran da ya mamaye ta. Sai da Hajiya Falmata suka dinga lallaɓar ta suna kwantar mata da hankali. "Abu ƙawata, wannan lamarin yana ɗaure mini kai. Ni kan ban san jaraba da ta same ni ba. Yanzu babban tashin hankali na lokacin dina. Kada shi ma a sake hargitsa min mutane." Mami ta furta ƙwalla na zuba. Hajiya Falmata ta furta, "Insha Allah hakan ma ba zai faru ba. Sai mu sa a yi addu'a gari na wayewa." Sun jima sosai suna ba Mami baki sannan ta ɗan saki jikinta. Ko da asuba ta yi, Dada a ɗakin Daɗi ta yi sallar. Bayan Daɗi ya dawo daga sallar asuba da suka gama gaisawa da Dada, ya ɗauki wayarsa kamar da wasa ya shiga Facebook. Gidan wata jarida ya ga sun wallafa rubutun da ya ja hankalinsa mai taken tattaunawa da mahaifiyar babban ɗan sanda DC Muhammad Mai Shanu akan abin da ya faru a wurin taron bikin 'yarsa Shukura. Da sauri Daɗi ya linkin, ga mamakinsa sai ga bidiyo.
Dada raɗau tana jawabin da 'yan jarida suka ɗauka. Dada na jin sautin muryarta tana gefe ta rushe da kuka ta ce,
Mamma, don Allah don Annabi ka taimake ni, ka sa 'yan jaridan nan su goge wannan jawabin nawa. Wallahi ko su goge ko kuma duka kai ƙararsu.
Dadi ya kasaki yana ci gaba da kallon bidiyo na Dadan ba tare da ya tanka ba har sai da ya gama sannan ya ce, Dada, ai aikin gama ya gama. Da kanki fa kika ce su naɗi sautin ki, gashi wasu har da bidiyo sun ɗauka. Ashe da ma ke ce kika gayyato mutanen da suka tarfa ki da kanki? Dada ta sake yin tsalle-tsalle da idanuwa tana hawaye. Dadi ya sauke ajiyar zuciya rai ya ɓace furta, Allah ya kyauta. Yana kashe data ya fara cin karo da saƙonni a wayarsa na gidajen manyan jaridu suna gayyatar a hira da shi a game da bidiyon Dada. Babu wanda ya wa reply, kuma kafin wani lokaci tuni bidiyon Dada ya zaga social media gaba ɗaya. Da yawan mutane sai suka mayar da shi abin barkwanci, musamman da labarin abin da ya faru da Dada da dare ya ɗan fara bulla waje. Bayan da gari ya waye, Mami ta zo gaishe da Dadi. Bayan sun gaisa ya sa ta kira masa Shukura. Fuskar ta kumbure santum saboda kukan da ta sha. Sai bayan da ta gaishe shi sannan ya ce, Shukura, duk abin da ya faru na ji labari, har kawo abin da ya faru a cikin gidan nan da daddare. Mun yi kuma waya da Malam Idi mai baraka, zai zo da shi da ɗalibansa a karatu a gidan nan. Mami da Shukura suka gyaɗa kai sannan Dadi ya ci gaba da cewa, sannan abu na gaba da nake son sanar da ke, idan har akwai wani kiɗe-kiɗe da kuke shirin yi ku haƙura. Domin duk waɗannan abubuwan na sake janyo shiɗanu ne. Dadi, yau fa za mu yi dinner kuma don mun sanar da ƙawayenmu, shi ma Salim ya gayyato abokansa. Shukura ta katse Dadi cikin kuka. Ƙuriya yana kallon ta sannan ya ce, Shukura, hanyar lafiya a bita da shekara. Ki duba ki ga irin abin kunyar da aka bani labari da ya faru a wurin taron na jiya. Yanzu kun fi son ku yi abin da duniya za ta yi ta yawo da ku? A gaskiya Daɗin yara ba ƙaramin kuɗi fa yaron nan ya kashe ba. Yanzu dan karanta sai kawai a ce an fasa? Wallahi tsaf mutane za su ce dama can ƙarya muke ba a kama hall ɗin ba. Murmushin takaici Daɗi ya yi sannan ya furta, lallai Saratu da alama har yanzu baki gama shiga taitayinki ba. Amma tun da haka kika zaɓa, ga fili ga mai doki. Shiru Mami da Shukura suka yi sannan ya ce, na gama, za ku iya tafiya. Babu musu kuwa Shukura da Mami suka fita. Sana fita Shukura ta ja hannun Mami ta furta, Mami, shi ma fa Salim ya gama tsorata dan ya ce ba zai ji daɗin ba. Mami ta hangame baki jiki a sanye ta ce, to yanzu me za mu ce wa mutane Shukura? Ke fa mace ce, kin san kisan ma da zaki shawo kansa. Haba Shukura, kina ga fa yanzu haka jirgin su Safana ya kusa sauka. Yanzu ƙawayena me zan gaya musu ma? Shukura ta share ƙwalla ta ce, shikenan, zan sake tuntuɓar sa na je. Mami ta ci gaba da ɗora Shukura akan abin da ya dace na ta yin don ta shawo kan Salim. Kusan ƙarfe 10 na safe Jafar ya fito daga wanka yana tsaye a gaban madubi yana taje kansa. Wasu sabbin riga da wando ya fito da su kusan kala uku. Sai da zaɓi wacce ta yi kyau a ciki sannan ya saka. Ya sake tsayawa a gaban madubi yana ƙarewa kansa kallo. Shigar uwa na ɗakin kenan ta bi shi da kallo, ganin irin gayin da ya sha. Rana ta farko kenan da ta ga Jafar ya masifar yi mata kyau. Lamshe idanu ta jin yadda take shakar ƙamshin turarensa. Ta sake ware idanuwanta a kansa tana faɗin, wai dama haka kake da kyau ya Jafar, ban sani ba. Wallahi baka taɓa yin gayu irin na yau ba. Jafar na jin haka ya ɗan tsuke fuska. Wani ta taɓa baki ta furta, kai fa dama matsala ta da kai baƙin hali. Ina laifi dan an yabe ka, amma kai komai a kunce ke a wurinka? Shi yasa kullum fuskar ka kamar fate. Wani bata gama magana ba Jafar ya fuske hannunta ya zauna da ita a gefen gado. Ya ɗora ƙafarsa a kai gefen fuskarta da ya ce, rashin kunya zaki min? Wani ta burga baki tana ɗauke kai gefe. Kunnen ta ya riko da hannunsa ya murɗe da ƙarfi kamar zai tsinke mata su. Ƙara ta ƙwalla tana runsa ido. Jafar ya sake haɗe fuska sannan ya fara magana. Ki nutsu ki saurari abin da zan gaya miki. Gani yadda Jafar ya burkice mata a lokaci ɗaya ya sa wani ta sha taitayinta. Rukon kunnen da ya mata ya sa ta shiga haɗa gumi saboda azaba. Yau fa Safana za su zo gidan nan. Wallahi wallahi ko da wasa na kuskura na ga kin nuna wata alaka tsakanina da ke sai na kare da yaki. Ke daga yau kin ji na gaya miki? Matuƙar kika sake nuna wa wani ma ni mijinki ne, wallahi sai na bi dare na fita da ke daga gidan nan. Na kai ki can dokar daji na harbe ki na wurgar da gawarki. Tana cikin uwa ne ya kaɗa jin ya ambaci bindiga. A tsawace Jafar ya furta, ba za ki amsa min ba? Da sauri uwa ne ta haɗo gyaɗa kai tana hawaye. Gani yadda ta tsorata ya sa Jafar ya ci gaba da cewa, ko sunana na cikin ambata sai na saka bakin bindiga na harbe ki. Hanyar jirgi daban ta mota daban, don haka ki kama kanki. Zama da ke na ɗan lokaci ne. Don ina shawo kan Dada da Daɗi zan sallame ki. Safina ita ce zaɓi na. Ita nake so zan aura saboda ita ce daidai da kilas ɗina. Kin ji me na gaya miki ko? Uwa na cikin kuka ta amsa masa.
Sai da Jafar ya gama tsurar da Uwani sannan ya tashi ya fice daga cikin ɗakin. Zuciyar Uwani banda zafi babu abin da take, ita kanta ba za ta ce ga dalilin jin zafin zuciyar ba. Amma abin da ya fi tsaye mata rai, wai saboda ita yake so yake gauna. Kwafa ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta ta koma kan gado ta yi lamuran ta duk ba daɗi. Jafar na fita kiran Mami ya shigo wayarsa, sai da ya shiga motarsa sannan ya ɗauka. Mami, wai Jafar me kake yi ne da ba za ka je ka ɗauko sun Hajiya ba? Mami ta katse shi da sauri. Mami, kin gani a mota yanzu haka ma fita zan yi. Mami ta saki murmushi ta ce kai sauri don kada su yi ta jira, jirgin su yanzu haka ya kusa sauka. Jafar ya bata amsa da to har zai katse kiran ta ce maza kuma ka turo min uwan ɗaki na, ka ce ina son ganin ta yanzu nan. Bayan Jafar ya amsa ya fice daga motar ya koma wurin Uwani. Yayin da Uwani na zaune ganin sa ta kawar da kai, shi ma bai kalli inda take ba ya ce Mami na son ganin ki a sashin ta yanzu nan. Yana gama maganar ya fice. Jiki babu ƙwari Uwani ta wuce sashin Mami a falo ta same ta. Tana zuwa Shukura ta ja hannunta suka shiga ɗakin Mami. Mami ta bi su a baya tana wurgawa Uwani harara. Uwani na tafi gabanta na faɗuwa har suka shiga ɗakin. Dan uwarki kiran ki ne yi miki kashedi. Yanzu haka matar da Jafar zai aura ita da mahaifiyarta suna hanya. Wallahi ko da wasa na ga kin yi min wani alamu ko ki faɗa wani alakar ki da Jafar, idan na riƙe ki sai na kusa kashe ki. Kin san dai abin da ya faru akan kuɗin Daɗi da na sa Shukura ta kai ɗakin ki ta ɓoye aka gansa a wurin ki ko? Wallahi a wannan karin kika ɓata min bajet sai na laƙaɗa miki sharri da za a ɗaure ki har ƙarshen rayuwarki. Kin san dai zan iya aikata haka ko? Da sauri Uwani ta kiɗa kai tana hawaye. Shukura ta zuba mata rankwashi a kai ta ce shegiya baka mai bakar aniya. Tunda kika zo gidan nan muke ta haɗuwa da masifa, jaka mai ƙashin tsiya. Shukura bata gama maganar ba suka ji an turo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Dada ta fasa kuka tana faɗin.
Ke dai Saro kin yi asara wallahi. Ashe sharri kika liƙa wa Uwani muka dinga aibanta yarinyar nan. Wallahi da matan da na hango ku ke da Shukura kun janyo ta ɗaki haka kawai na ji ban yarda da ku ba. Saro tun wuri ki nemi yafiyar yarinyar nan domin kin ɗauki haƙƙinta.
Mami da Shukura lokaci ɗaya suka rikice. Mami ta saki murmushin makircin da ta yi wani tunani ta ce, yanzu da ƙiyayya da kike mini har ta kai ki min shari, idan na yi uwa na shari wace riba zan ci? Dada na shirin yin magana suka ji an sheƙa ruwa a banɗaki. Wani abu ya sake tarwatsa Mami tana fargaba abin da ke cikin banɗakin ta ba tare ta sani ba. Dadi ne ya turo ƙofar ɗakin ya furta, ribar abin duniya da kike son cimma kenan? Wallahi tun rana da abin ya faru, na ji a jikina uwa na ba za ta taɓa ɗaukar maƙudan kuɗi har haka sama da miliyan 2 ta kai ɗakin ta ba. Kin kyauta Saratu. Wallahi ko iya taron ki da ya wargaje miki a gaban mutane jiya ya ishe ki ishara. Haƙƙin ɗan adam abin tsoro ne, amma saboda kin tsani yarinya har zaki laƙaɗa mata sata. Mami da Shukura suka zuru zuru, Dada ta share hawaye idon ta ce, wallahi ni kam Saratu tsoro take bani, kuma tsab za ta iya kashe mini uwa ne. Don haka idan na tashi tafiya kafa ta kafar ta Jafaru ko shine ɗan autan maza, uwani ta gama aurensa. Dada na gama magana ta ja hannun uwani suka fice daga ɗakin. A sanye Mami ta dubi Daɗi ta furta, daɗin yara a zafafai ɗaga mata hannu ya katse ta. Bana son jin komai daga gare ki Saratu. Duk irin ƙiyayya da na san kina yi wa yarinyar nan ban taɓa tsammanin ta kai haka ba. Duk fa akan Safina kuke aikata haka ko? Jafar dai ɗana ne kuma duk duniya babu mai iko da shi sama da ni. Wallahi wallahi kin ji na rantse idan ban ga dama ba Jafar ba zai auri Safina ba. Tunda na mallaki hankalin kaina, Dada bata taɓa bani umarni na tsallake ba. Amma a wannan karin ko mahaifiyata ba za ta saka ni abin da ban yi niyya ba. Mun zuba ni da ke magana idan har tusa na hura wuta. Dadi na gama maganar ya fice a fusace. Daga Mami har Shukura ta sa bakin magana akai. Wannan shine tashin hankalin da ba a saka masa rana. Lokaci ɗaya Mami ta fara hawaye, wata irin nadama ta ɗarsar mata don ta tabbata a wannan karin ta kai Daɗi makwarar bango. Mami ki daina kuka don Allah, ba na son wani ya fahimci abin da ake ciki. Kin san fa mutane ba sa raina abin magana. Goge hawaye Mami ta yi, abin duniya 10 da 20 ya haɗe mata. Dada na shiga ɗakinta ta rushe da kuka. Nan mutane suka shiga tambayar ba'asi. Turiyan turiyan Dada ta ba su labarin abin da ya faru. Lokaci ɗaya suka ɗauki salati kowa da abin da yake faɗa akan Mami. Lokacin da Jafar ya isa airport jirgin Safina tuni ya sauka. Kiranta ne shigo wayarsa bayan ya ɗaga ya kwatanta mata a wurin da yake. Babu jama'a sai ga Safina ita da Momi sun ƙarasu. Kowace hannunta ɗauke da jaka, Safina sanye take da doguwar rigar a baya. Ba ta yi wani kwalliya ba don ita na ma tarkacen kwalliya bai dame ta ba. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida Mamma sannan ya karɓi jakarta. Safina sai wurga masa kallo take cikin shauƙin so da ƙauna, ba ƙaramin kewaye mata ba.
Bayan mama ta shiga mota ne ta gagara haƙuri ta ce, "Baby, ka yi kyau. Na ƙara wata ƙiba kai, meye sirrin ne?" Ta ƙara shi magana tana kashe masa ido ɗaya. Murmushi ya mata, yana mata alamun da mamma na mota, don haka ya saurin shigewa mota, ita ma ta buɗe ta shiga tana sake murmushi. Lokacin da suka ƙarasa gida, Daddy yana gate yana zirga-zirga. Jafar na yin fakin ɗin mota bayan da sun mamma suka fito ya ƙwalla masa kira. Jafar na zuwa wurin Daddy ya raya ɓace furta. "A yanzu ba sai an jima ba, ka sanar da mahaifiyar budurwarka ina son ganin ta, kuma ina son ka shafa duk wani babin soyayya da kake yi Safina daga zuciyarka." Jin kalaman Daddy ya yi daidai da mummunar faɗuwar gaban da ta mamaye shi ba tare da ya tsammani ba. Lokaci ɗaya jikinsa ya ɗauki karkarwa, idanunsa suka jawur, hannu ya sa ya dafa bango, yana jin wata irin juwa na ɗibansa. Wani irin gumi ne ya shiga keto masa, da ƙyar ya samu sukunin kallon mahaifinsa ya furta, "Daddy, me ke faruwa? Sai wani abu ya faru? Umarni kawai na baka. Don Allah Daddy, idan wani laifi ne maka, ka gaya min da na gyara kuskure na." Daddy ya kafe Jafar da kallo yana nazartar sa sannan ya ce, "Babu wani abin da kai min, ka je kawai, zan yi nazari a kai." Daddy na gama magana ya shige ta ƙofar baya. Tun bayan da Daddy ya kira Jafar, su mamma suka fito daga mota, Tukwara ta fito ta tafi da su. Can sashen Mami ta kai su, aka shiga tarbar su cikin mutunci da karramawa. Mami sai yaƙe take don kar a fahimci halin da take ciki. Nan suka baje aka shiga hira, Hajiyan Safana na mata Allah ya sanya alkhairi da kuma jajen abin da ya faru ranar kamu. Jafar na ganin Daddy ya tafi, kai tsaye sashen sa ya koma, don a tsammanin sa wani abin uwani ta samu Daddy ta gaya masa. Ganin bata nan yasa ya saki kwafarai ɓaci ya kwanta akan kujera yana jin ƙirjinsa na zafi. Wata irin tsanar uwani ta tsargar masa, yana ayyana irin hukuncin da zai mata idan ta shiga hannunsa. Yana nan zaune ya ji kiran Safina ya shigo wayarsa, sai da ya ɗan saita nutsuwarsa sannan ya ɗaga. "Baby, ina ka tafi ne?" Jafar ya sake murmushin yaƙi ce, "Daddy ne ya saka ni wani aikin, amma na gama, ki fito gate mana. Kin san cikin mutane sun yawa." Amsa masa Safana ta yi sannan ya katse wayarsa ya fice. A ɗan zagayayyen wurin hutawa mai ɗauke da kujeru suka zauna. Safana ta kalli Jafar cike da so ta ce, "Hobby, kamar baka yi missing ɗina ba, don na ganka wani somehow." Jafar ya saki murmushi ce, "Burin zuciya da ruhina, mallakar farin ciki ko da ina cikin baƙin ciki, tunaninta na yaya mini shi. Kin kasance walƙiyar da ke haska birnin zuciyata. Kallon fuskar ke na mantar da ni wanzuwar halittar kowace ya mace a doron ƙasa. Lafazin ki na ratsa mini lungu da saƙon ma'ajiyar sauti na, tamkar busa sarewar da ke nishaɗantar da mai sauraro. Tsayawa surutun siffanta tsarin halittar ki tamkar gibi ne ko wata iyaka da zan yi miki, domin kyawun ki ya zarce tunanin mai tunani. Mallakar ki shine babban buri da muradin raina. A duk bugun numfashin da ke fita a cikin ruhina, rashin ki a kusa da ni kan jefa ni a tekun damuwar da jin muryar ki ne kaɗai ke iya yi min zabarin da zan iya fitowa daga ciki. Ina ƙaunar ki ƙwace, ƙaunar da ba zan iya fasalta ta ba har ƙarshen rayuwata." Jafar ya ƙarasa maganar yana sakar mata murmushi. Ano ta sa ta rufe fuskarta suka ci gaba da hirar soyayya. Lokaci ɗaya Jafar ya nemi damuwar da yake ciki ya rasa. Wani ganin asirin Mami ya toni ya sa ta shiga yi wa Dada shagwaɓa sauranta. Jin Dada ta sake maimaita maganar tafiya gida da ita ya sa Uwani ta zumbura baki ta ce, "Dada, ni fa gaskiya ba zan bi ki ba, sharri ne dai Mami ta mini, ni dai na yafe mata. Nan fa Dada na haɗa shayi da kaina na saka madara son raina. Wala ko kallon banza ya Jafar baya mini. Ko idan na haɗa shayi kin dinga mitar zan shanye miki kayan shayi. Gaskiya nan na fi cin daɗi. Ga alkaki na da dubulan nan kuma kullum sai na ci. Suga ma da biredi nake ci. Wai Dada, baki ganin ƙiba ba ne?" Dada ta yi kwafa cikin jin haushin Uwani ta ce, "Takaryar banza, ba a ƙaunar ki a wuri kina manne, sai ki ta zama ai." Uwani ko a jikinta ta kwanta a cinyar Dada. Abin da ta saka a ranta ne dai kawai za ta ci gaba da zama a gidan Mami na in ta karta mata rashin mutunci, ita ma ta karta mata nata. Wani guda Jafar da Safana tare suka yi da juna. Bayan la'asar ya ɗauki ta mota suka dinga zaga gari. Shine saya mata wannan, saya mata wancan. Har sai gabanin magariba suka da gida. A wannan lokacin ne kuma 'yan matan gidan suka fara shirin tafiya dina. Tukur ce ta kira Safana ta ce mata ta shirya za su tafi wurin makeup. Jafar ya ce su tafi, shi da kansa zai ɗauke ta ya kai ta. Idan an gama yi mata kwalliya, ɗauke ta su wuce hall ɗin tare. A wannan karin ma Uwani ita da Auta tare suka tafi wurin kwalliya. Auta da kanta ta shiga ɗakin Uwani ta zaɓo mata kayan da za ta saka. Wani dakakken leshi ta ɗauko mata sky blue da ratsin adon ja. An yi mata ɗinkin doguwar rigar bubu. Makeup ɗin da aka yi wani ba ƙaramin kyau ya mata ba. Saboda hodar da aka yi mata amfani duk kalar fata ta she. A wannan karin da ta kalli kanta a madubi bayan an yi mata ɗaurin ɗan kwali, ba ƙaramin kyau ta ga ta ba.
Bayan an gama yi wa auta kwalliya suka wuce a lokacin ƙarfe 8 na dare yayi. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu damu ɗora daga inda muka tsaya don za mu so mu ji me zai wakana a gurin dina, wani kitimurmura da tsiya Uwani za ta shirya a wannan gurin dina. Mu je zuwa. Bisalam, mun gode.